Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji INEC na shirin cire NDC daga rijistan jam'iyyun siyasa bayan hukuncin kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa tana shirin cire NDC daga rijistan jam'iyyun siyasa bayan wata babban kotun tarayya ta soke hukuncin da ya tilasta mata yin mata rijista. INEC ta bayyana hakan ne bayan kotu ta soke hukuncin da ta yanke a watan Disamban 2025 wadda ya umarci hukumar ta amince da NDC a matsayin jam'iyyar siyasa. Kwamishinan INEC kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe, Muhammad Gudu Haruna, ya ce hukumar ta nemi kofin hukuncin da aka tabbatar domin ɗaukar mataki da ya dace, in ji rahoton Vanguard. Ya kara da cewa kafin hukuncin ranar 10 ga watan 2025, INEC ta ayyana cewa ba za ta amince da buƙatar NDC na yi mata rajista a matsayin jam'iyya ba. Mai shari'a Isa Dashin na babban kotun tarayya da ke Lokoja ne ya soke hukuncin bayan a ranar Juma'a, yana mai cewa hukuncin ya shafi hakkin wata jam'iyya mai suna PMB. Kotun ta bayyana cewa ba a shigar da PMB cikin karan ba, duk da cewa tana ikirarin mallakar tambarin da NDC ta yi amfani da shi wajen neman rijistar, kamar yadda Legit ta rawaito. Lauyan PMB CS Kecha ya ce hukuncin ya rusa dukkanin matakan da aka ɗauka sakamakon hukuncin baya, in ji rahoton The Guardian. A cewarsa, ya kamata a janye rijistar NDC bayan da takardar shaidar rijistar saka sunan jam'iyyar a bayanan INEC da kuma duk wani bayanan da ta yi a katin zaɓe ko takardar kuri'a har sai an kammala shari'a. Ya kuma bayyana cewa babbar shari'ar da ta haifar da rikici har yanzu tana gaban kotu kuma ba a yanke hukunci a kanta ba. Yanzu haka ana sa ran INEC za ta dawo da tsohon matsayin da ake ciki kafin hukuncin Disamban 2025 har sai kotu ta kammala saurari karan baki ɗaya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.